Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tuɓe hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa da sauran hafsoshin tsaron ƙasar a wani sauyi a tsarin jagorancin sojin ƙasar domin ingantawa da ƙarfafa sha'anin tsaro a Najeriya. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar mai sa hannun ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban a harkar watsa labarai, Sunday Dare, Tinubu ya yi musu fatan alkhairi tare da bayyana sunayen sababbin hafsoshin da za su mai gurbin waɗanda aka sauke ɗin. Sunayen sababbin hafsoshin tsaro: na farko akwai Janar Olufemi Oluyede, hafsan hafsoshi, sai Manjo Janar W Sha'aibu, hafsan sojin sama, sai Air Vice Marshal SK Aneke, hafsan sojin sama, sai Rear Admiral I Abbas, hafsan sojin ruwa, sai Manjo Janar EAP Ondindiye, shugaban sashen tattara bayanan sirri na sojoji. Janar Olufemi Oluyede shine sabon hafsan hafsoshin Najeriya wanda shugaba Tinubu ya naɗa domin mai gurbin Manjo Janar Christopher Musa. Kafin naɗin nasa, Janar Olufemi mai shekaru 57 shine wanda ya mai gurbin Manjo Ta Lagbaja, tsohon hafsan sojin ƙasa wanda ya rasu sakamakon doguwar jinya a ranar 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. An haifi Oluyede a garin Ikenne na jihar Ekiti, kuma ya shiga kwalejin aikin soji ta NDA da ke Kaduna a shekara ta 1987. Oluyede na ɗaya daga cikin sojojin da aka yaye daga aji na 39. Manjo wato Janar Waidi Shaibu shine na biyu, shine sabon babban hafsan sojin ƙasar Najeriya wanda ya mai gurbin tsohon hafsan sojin ƙasa Manjo Janar Gold Chibuisi. Sai kuma Manjo Janar Waidi Shaibu shine sabon babban hafsan sojin ƙasar Najeriya wanda ya mai gurbin tsohon hafsan sojin ƙasa Manjo Janar Gold Gobisi. Manjo Janar Waidi, wanda ɗan asalin jihar Kogi ne, ya kasance tsohon kwamanda na Operation Haɗin Kai kuma tsohon tiyata kwamanda ne a arewa maso gabas. Manjo Janar Waidi na ɗaya daga cikin sojojin da aka yaye daga aji na 41. Sai kuma Air Vice Marshal SK Aneke. Air Vice Marshal SK Aneke shine sabon babban hafsan sojin sama shugaba Tinubu ya naɗa a ranar Juma'ar nan domin mai gurbin tsohon hafsan sojin sama AVM HB Abubakar. Aneke ɗan jihar Enugu ne da ke kudu maso gabashin Najeriya. Sai kuma Aneke ya riƙe wato matsayin mataimakin kwamandan kwalejin horas da hafsoshin tsaro ta NDA da ke Kaduna. Yana ɗaya daga cikin sojojin da aka yaye daga aji na 41 na kwalejin horar da hafsoshin tsaro na NDA da ke Kaduna. Sai kuma Rear Admiral I Abbas. Rear Admiral I Abbas shine sabon hafsan sojin ruwan Najeriya. Idi Abbas ɗan jihar Kano ne wanda yake da gogewa a fage da dama, musamman abin da ya shafi magance matsalolin satar mai da harkokin tsaro da suka jibanci ruwa a yankin Neja Delta.